To jama'a, ga takaitattun labaran duniya daga nan FVM Hausa International, sunana Sahura Usman. Kwamitin tsaro na Majalisar Dokokin Iran ya gabatar da wata shawara wadda ta ƙunshi yadda jiragen ruwa da ke wucewa ta Hormuz za su riƙa biyan kuɗaɗen shiga da kuɗin ƙasar Iran ɗin, wato riyal, a maimakon biya da dalar Amurka ko kuma wasu manyan kuɗaɗe na ƙasashen waje. An bayyana hakan ne a cikin wani saƙo da ofishin jakadancin Iran da ke Mumbai ya wallafa a dandalin sada zumunta. Wannan yunkuri yana daga cikin tattaunawa kan yadda ake son tsara biyan kuɗaɗen zirga-zirga a wannan muhimmiyar mashiga wadda ke da muhimmin tasiri kan harkar man fetur da kuma kasuwanci a duniya. To sai dai kuma har yanzu sai majalisar dokokin ƙasar gaba ɗaya ta amince da ƙudurin kafin ya kai ga zama doka. Masu sharhi na ganin cewa ƙoƙarin yin amfani da riyal yana iya zama wani mataki na ƙoƙarin rage dogaro da kuɗaɗen ƙasashen waje. Amma hakan na iya zama saɓani a tsakanin ƙasashen duniya da ke amfani da wannan muhimmiyar hanya. Dubban Falasɗinawa ne suka cika makil a masallacin Al-Aqsa domin gudanar da sallar Juma'a a ranar 10 ga watan Afrilu, bayan da aka sake buɗe harabar masallacin wadda aka rufe ta tsawon makonni. Sake buɗewar da ta zo ne bayan matsin lamba da kuma kiraye-kiraye daga al'umma da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam. Tun a ranar 28 ga watan Fabrairu ne dai hukumomin Isra'ila suka kulle harabar, inda suka hana masu ibada shiga, abin da ya sa aka soke sallar Idi a karon farko a cikin shekaru da dama. Sai dai masu ibada sun bayyana farin cikinsu da samun damar komawa, tare kuma da kira da a tabbatar da 'yancin addini da kuma buɗe wuraren ibada ba tare da takurawa ba. To ana shan takaitattun labaran ne daga nan FVM Hausa International. A daren Alhamis wata ƙungiyar 'yan bindiga ta kai hari ƙauyen Bwale da ke cikin ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar Plateau, inda ta kashe akalla mutane takwas iyalan gida guda. Harin dai ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na dare, yayin da maharan suka buɗe wuta ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Haka kuma harin ya sanadiyar raunata wasu mutane da dama, yayin da wasu suka ɓace har yanzu ba a ji ɗuriyarsu ba. Shugaban ƙungiyar masu lura da zaman lafiya Bokkos ya bayyana damuwa bisa yadda babu wata runduna ta tsaro ta gaggawa ko kuma jami'an 'yan sanda da suka iso wurin a yayin harin, duk da cewa ƙauyen bayi da nisa da garin na Bokkos. Jama'a dai na cikin alhini da kuma zaman makoki yayin da suke kira ga hukumomi da su ƙara ƙoƙarin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Wannan lamari dai ya zo ne a wani lokacin da ake ci gaba da alhini kan tashin hankalin da ya faru a kwanan nan a jihar ta Filato, inda aka rawaito kashe-kashe da dama a yankunan karkara 'yan watannin nan. To har yanzu dai dangane da matsalar tsaron a Najeriya, 'yan bindiga da suka yi garkuwa da wasu masu ibada takwas a jihar Kwara sun rage yawan kuɗin fansar da suka nema zuwa miliyan 150, bayan a karon farko sun nemi kuɗin da ya zarta haka. Rahotanni suna cewa har yanzu ba a sako waɗanda aka yi garkuwa da su ba, yayin da al'umma ke kira ga gwamnati da hukumomin tsaro da su gaggauta ɗaukar mataki domin ceto waɗanda aka sace ɗin cikin gaggawa. Iyalai da mazauna yankin sai shiga cikin damuwa, suna roƙon a kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke ci gaba da addabar wasu sassan jihar ta Kwara. To ƙarshen takaitattun labaran kenan daga nan FVM Hausa International. A madadin Umar Abdullahi wanda ya haɗa mana sauti. A nan ni Saura Usman ke cewa da ku a kasance lafiya daga nan FVM Hausa International.